Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za a ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba ta yadda tarin 'yan gudun hijiran Siriya za su iya komawa gida. Shugaba Yoon Suk Yeol na Koriya ta Kudu ya bijire wa sammacin da aka aika masa domin amsa tambayoyi kan dokar sojin da ya kakaba wa ƙasar da ta fuskanci bori. A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya mai fafutukar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ta nuna matuƙar damuwa kan yadda ake samun ƙaruwar mata da maza matasa da ke ta'ammali da ƙwayoyi.
Abu ne da uwayen yara, ubannin yara, mushan makaranta, duk kowa da kowa ya tashi, tunda akwai wani sabon salo ƙwaya da ta shigo da ake kema karak. In mutum ya taba so guda, shi kenan baka in bari.
Gwamnatin jihar Jigawan Najeriya kuma ta bankaɗo wasu ma'aikatan bogi sama da 6,000.
Alƙalma sun nuna cewa ƙalla a duk wata akan yi asara ta kuɗi da ta kai miliyan 314. Kuma wannan ƙididdiga ba an yi ta ba ne don a kori wani ko a cire wani a aiki, amma a tabbatar da an inganta aikin gwamnati a jihar Jigawa da kuma su ma'aikata.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, zan so shirin da cikakkun labaran duniya. Wata babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin 'yan gudun hijira za su iya komawa gida. Amy Pope da ke shugabantar hukumar da ke kula da ƙauran jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba tare da taimakon agaji ba, mayar da mutanen ƙasar na iya sake rincaɓe lamura. A lokacin tattaunawarta da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP bayan ta kai ziyara Damascus, Amy ta ce yanzu haka mutane kusan 100,000 sun koma ƙasar. Sai dai akwai mabiya Shi'a da suka fice daga ƙasar saboda damuwar da suke da ita kan sabuwar gwamnati.
Speaking with the border guards, they've seen a lot of Shia come across.
Ta ce a tattaunawar mu da jami'an tsaro da ke kula da iyakoki sun bayyana yadda mabiyan na Shi'a ke ta tururuwan ficewa saboda gudun abin da zai iya biyo baya. Shugaba Yoon Suk Yeol na Koriya ta Kudu ya bijiro sammacin da aka aika masa domin amsa tambayoyi kan dokar sojin da ya kakaba wa ƙasar da ta fuskanci bori. A farkon wannan makon jami'ai a ofishin da ke bincike kan rashawa na manyan jami'an gwamnati sun yi ƙoƙarin kaiwa Mr. Yok takardar gayyata, amma sai ofishinsa su datse su ta hanyar wato kyan karɓar wasikar ko korarsu. Shugaban na fuskantar tarin bincike ciki har da zargin ingiza rikici. Idan aka same shi da laifin tada rikici, yana iya fuskantar ɗaurin rai da rai ko kuma hukuncin kisa. Manyan kamfanonin kera motoci a Japan da na tattauna yiwuwar haɗewa wuri guda a wani yunƙuri na bunƙasa fasahar su ta yadda za su iya yin gogayya da kamfanonin da ke samar da motoci masu lantarki irin na China da Tesla. Nissan da Honda sun faɗawa BBC cewa sun duba hanyoyin da ya kamata su bi wajen haɗewa domin cimma muradansu a nan gaba.
It comes after the two Japanese car makers agreed to
Wakilin BBC ya ce wannan na zuwa ne bayan manyan kamfanonin biyu a Japan sun yaukaka alaƙa a watan Maris da cimma matsaya kan musayar fasaha kan yadda za su samar da motoci masu amfani da lantarki. Rahotannin haɗewarsu sun haifar da sauyi a kasuwannin duniya, inda kasuwar hannun jari ta Tokyo ta dakatar da hada-hadar wucin gadi a kamfanin Nissan, yayin da a wasu wuraren kuma hannayen jarin kamfanonin biyu suka tashi. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An shiga yanayi na ƙarancin abinci da ruwan sha, sannan rayuwa ta yi tsanani a yankin Mayotte na Faransa da ke tekun Indiya kwana 3 da fuskantar mummunar guguwa irin ta mafi muni a cikin shekara 90.
Power is out in half of the island. Shops are rationing
Wakilar BBC ta ce kusan rabin tsibirin babu lantarki, sannan shaguna babu abinci ko ruwa na sayarwa. An tanadi man fetur saboda buƙatar gaggawa. Ana kuma fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu, musamman a watan unguwa ta talakawa da dubban bakin haure ke rayuwa. Wani jami'in sojan Amurka ya ce sojojin Koriya ta Arewa da ke taimakawa Rasha a yaƙi da Ukraine sun yi asarar ɗaruruwan dakaransu tun shiga wannan yaƙi a yankin Kursk. Jami'in ya ce waɗanda ke mutuwa da samun munanan raunuka sun haɗa kuma da manya da ƙananan sojoji. Ya bayyana cewa wannan ya nuna Koriya ta Arewa ba ta da ƙwarewa a filin daga. Sojojin Ukraine sun ce Moscow ta sa sojojin Koriya a gaba-gaba a ƙazamin faɗan da ake tafkawa a Kursk, a ƙoƙarin ƙwace yankin daga sojojinta da ke iko da yankin na Rasha. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai ziyarci Mayotte a gobe Alhamis. A ranar Talata aka sanya dokar hana zirga-zirga da daddare a yankin na tekun Indiya da ke ƙarƙashin Faransa domin hana kwasar kayan jama'a ko hukuma. Har yanzu mutane da dama a tsibirin ba su da mahimman kayan rayuwa kwana 3 bayan da mahaukaciyar guguwa mai tafi da ruwan sama wadda aka yi wa lakabi da Chido ta tafka kunce ta afkawa tsibirin. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Mayeni Jones wadda ta je tsibirin Reunion inda aka tara kai kayan tallafi Mayotte ɗin.
Har yanzu sama da mutum 300,000 ne ke cikin yanayi na kunci da wahala a wannan tsibiri na tekun India da ke ƙarƙashin ikon Faransa sakamakon wannan bala'i na mahaukaciyar guguwa da ruwan sama mai lakabin Chido da ta yi kace-kace da shi. Mutane da dama dai ba su da ruwa ko abinci, sannan wutar lantarki ma ba a magana ta a kusan rabin tsibirin. Hukumomi dai sun ce babban abin da suka sanya a gaba yanzu shine gyara tashar samar da ruwa ta tsibirin. Ana dai fargaba cewa cutuka masu yaɗuwa ka iya barkewa idan ba ruwa mai tsafta. A halin yanzu, kantuna sun takaita sayar da ɗan abincin da suke da shi da ruwa inda suke sayarwa daidai da yadda kowa zai iya samu. Haka man fetur shi ma sai masu muhimman ayyukan agaji ake ba jami'an da ke aikin buɗe hanyoyi da jinyar waɗanda suka jikkata. Ana aikawa da kayan agaji ne daga tsibirin Reunion wanda shi ma yake a tekun na India kuma shi ma ƙarƙashin Faransa. Tsibirin na Mayotte shine mafi talauci a Faransa wanda kuma a ƙarshen mako wannan mahaukaciyar guguwa da ruwan sama suka faɗa ma. Guguwar da a shekara 90 ba ga irin ta ba a tsibirin. Dubban mazauna yankin da 'yanci rani ne da ke zaune a matsugunai na awon igiya kuma na kwano ko langa-langa, kuma su ne wannan bala'i ya fi shafa.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Mayeni Jones. To a jamhuriyar Nijar wata ƙungiyar mai zaman kanta da ake kira a Daina da ke fafutukar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ta ce tana bin makarantun ƙasar daban-daban domin wayar da kan matasa kan illolin da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar Ganda Sale ya ce matsalar na ƙara ƙamari da gurɓata tarbiyya, musamman a wannan lokaci da ake samun ɓullar wata sabuwar ƙwaya da mata da maza ke ta'ammali da ita. Ga ƙarin bayani da ya yi wa Cima'ila Yusufu.
Muna shiga wurare da yawa, kamar lakwal, akwai wanda ake kema Centre des Jeunes, cibiyoyi na matasa ken ne suke. To duk wuraren nan muna biya muna yi musu abin nan. Kamar misala mun ka tai Maradi, ko dala ba ba mu ba, cikin karhin mun ka tai, tunda an ka taɓo mu an ce akwai ana shahe-shahe cikin makarantu a Maradi. Mun ka tashi nan muka gani école ɗin mun ka COS, shine COS inda akwai lycée da collège wajen 17 ne a Maradi. Lalle da ikon Allah duk babu inda ba mu shiga cikin local waɗannan tare da 'yan sanda suna tare da mu, har da likitoci masu aikin ƙwaƙwalwa tare da mun ka tai muka ɗauko su sun kirka mu muka su sensibilisation.
To Malam Ganda, ganin girman wannan matsala, ƙungiyar ku kaɗai na iya magance matsalar ko akwai wata gudunmawa da kuke samu?
Lalle aiki wannan ba mu kaɗai ba ne, abu ne da duk wanda uwayen yara, ubannin yara, mushan makaranta, duk kowa da kowa ya tashi, tunda akwai wani sabon salo, sabon musamman ƙwaya da ta shigo da ake kema karak, ana ke mai kyali, ana ke mai baka. Karak ɗin nan in mutum ya taba shi so guda shi kenan baka in bari. Masalan 'yan mata ne sun shiga sha wannan ƙwaya, saboda shi ne sai ku gani ake a ga wata yarinya ta yi satan sulola ta abin nan. Abu ne da nan ƙasar ne an samu ma inda ake yin ta, an ka samu an kurushe nan Yamai, sai kowa tashi, ba gwamnati ba, ba gwamnati kaɗai ba, mushan lokal, surtout ku 'yan jarida kuma ku watsa labaru.
To ita wannan sabon ƙwaya mai suna karakakin, su wane ne suka fi amfani da ita?
In ba yaran manyan mutane ba ne, tun da garin ga an samu, an taba samu wanda dare guda ya sha ta miliyan 1.5. Karaka akwai waɗansu ma in sun kai da mota su sha su bar mota, tun da babu kuɗi. Mai ƙwaya bai bar su. Polisai suna bakin ƙoƙarin su, amma duk da haka nan har da matan manyan-manyan mutane ma, har da manyan-manyan mutane. Akwai polisai sun sani su ba su da baki su faɗi, mu ko muna faɗi, sai ka gama an taba kama matan manyan mutane masu shan wannan harkoki. Abu ne lalle akwai allele da yawa cikinsu.
Firizidan Ganda, kamar akwai wani abu da ya taɓa tsaya maka a rai da kuma ya tada maka hankali a wannan yaƙi da kuke da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi?
A Maradi akwai wani makaranta da mun tai, yarinya karama ce ita ke tana saisuwa, wato kaman tuhunta in ya sa wani tuha an ce da ya sa sanwa an san akwai kalan wala ga tuha ne, an san tana da kwayan sai ana sai. To da iko Allah an ka samu an ka gane akwai masu santé scolaire cikin mushuna, su suna so su shiga su ta yi su ba da sensibilisation, mai sun gagara, sun ke wallahi tsoro su kai, tunda inda muka yi lansa ma talibai 5,000 da wani abu na akwai wanda ake kema su bagalam. To inda akwai mutum 5,000 akwai tsoro.
Malam Ganda Sale kenan, shugaban wata ƙungiya da ke yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Nijar da ake kira a Daina. To a jama'a, a rahoton da muka kawo muku a cikin shirinmu na safe kan wani babban asibiti da ya kasance cikin wani yanayi mai kama da kango a ƙaramar hukumar Fakai ta jihar Kebbi. Jami'in jihar da wakilinmu ya magana da shi kwamishinan lafiya ne ba shugaban ƙaramar hukuma ba, da fatan za a gafarce mu. To a nan kuma wani bincike da gwamnatin jihar Jigawa ta kaddamar domin tantance yawan ma'aikatanta ya bankaɗo ma'aikatan bogi sama da 6,000 a faɗin jihar. Lamarin da ta ce na taka rawa wajen asarar biliyoyin kuɗi a duk shekara. Sagir Musa Ahmad shine kwamishinan yaɗa labarai da matasa a jihar ta Jigawa. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Abdu Halilu kan binciken nasu.
An yi tantance ma'aikata a gwamnatin jihar Jigawa lokacin da gwamnati mai girma gwamna ta zo a watan Satumba na 2023, muna da mutum da suka kai 57,236, wanda kawa yanzu da aka yi bayan tantance wannan an samu mutum 50,888 su ne ma'aikata da suke ainihin kan tsarin albashi na gwamnatin jihar Jigawa, wanda za ka ga rara ta 6,348 in kai la'akari da yadda aka samu rijista ɗin.
Kamar wannan ma'aikata 6,000 da 'yan ɗoriya da aka samu, su sun kasance kan ma'aikatan boji haka?
Eto kamar haka za a ce, tunda ka san la'akari da aiki da ake na na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma fasahar zamani, zuwa aka yi aka ba da dama wanda shi mai girma gwamna da kanshi aka fara aka ɗauke mu kwamishinoni aka bi ƙasa har aka je duk wanda yake ma'aikaci yana karɓar salari to sai ya zo an gan shi. A irin haka ne aka tantance aka samu mutum 50,888 ne wanda suka iya zuwa suka zo aka tantance su. Saboda haka waɗannan su ne ainihin ma'aikata da gwamnatin jihar Jigawa take da su.
Idan aka kista irin asarar da aka yi a baya kafin a yi wannan tantancewa, jajiga ta asara kama nawa?
Da mutum da suka kai 6,348 waɗanda a kiyasi alƙalma sun nuna cewa ƙalla a duk wata akan yi asara ta kuɗi da ta kai miliyan 314,657 da kuma naira 342 da kwabo shida. Tsawon shekara wannan kuɗi zai kai kimanin biliyan 3 da miliyan 775. Shine wannan rara da gwamnatin jihar Jigawa ta samu, wanda wannan kaga za a iya karkata shi don samar da wasu abubuwa na more rayuwa kamar na ma'aikata, wanda a irin haka ne yanzu kaga ba da dama wannan ƙididdiga ba an yi ta ba ne don a kori wani ko a cire wani a aiki, amma a tabbatar da an inganta aikin gwamnati a jihar Jigawa da kuma su ma'aikata, wanda za ga akwai tsari da mai girma gwamna ya zo da shi, aka ware kuɗi sai kai kimanin kuɗi da kai biliyan 4 a tsarin mu na noma, wanda ma'aikacin gwamnati zai iya zuwa karɓi lamuni baya ga aikin gwamnati ya noma nasa don kare mutuncin shi a jihar Jigawa. Kaga waɗannan su ne amfanin wannan tantancewa da ake da gwamnati zo da tanaji da yadda za a ƙarfafa aikin gwamnati. Akwai tsari da aka zo da su, su ma'aikatan aka samu su shaguna za su yi zo suna karɓan kayan masarufi da sunan bashi ma har kafin a ce wata ya ƙare. To kaga duk waɗannan suna daga cikin amfanin tantancewan da aka yi.
Mutane da aka tantance waɗanda kan ba su cikin tsari, menene makomarsu yanzu?
Ai abu ne nake ganin kai ne ka zo ka ce da sunan ma'aikaci kuma gwamnati ce ga ma'aikaci na ta tantance wanda ya zama shine na, to kaga wancan ya zama wani abu ne daban wanda ba mu iya ganin cewa in kai har baka zo ka ansa wannan tantancewa da aka yi ba, to kaga kai ba ma'aikaci ba. Nake ganin sun zama ba ma'aikata na gwamnati ba. Yanzu already in ka duba 6,000 aka ce yau an zazzage wanda ba a gansu ba, gashi kuma an ɗauki ninkin abin da ya fi haka.
Wannan na nuna cewa dama gwamnati watakila tana da raɗe-raɗin cewa akwai ma'aikatan boge, za ta kuma gudanar da wannan tantancewa, shi yasa tuni tun can a farko ta ɗauki ma'aikata?
A shi mai girma gwamnati da ya zo da tsari na ainihin muhimman ƙudurori guda 12 da ke ganin za a ci da jihar Jigawa da su, wanda kuma in kai la'akari da yau duk duniya ba ma jihar Jigawa ba, fasahar zamani ta shigo aiki na duk gwamnati da kowanne ake a kasuwanci, a harkar lafiya, harkar noma, harkar kuma ya shigo. To wannan yayi daidai ne dai kamar wannan tallafa musu za a yi shi harkar noma a matsayin su na yan Jigawa baya ga aikin gwamnati shine manufar gwamnati, ba wai wancan abu da kai magana ba.